Idan baka fita harkata ba, ka 'yan sandan da ka sa suka zo min gida, wallahi su zan sa su daure min kai.
Malam, kai waye? Ka zo cikin mutane ko sallama babu.
Kai da Allah ya min shiru, wa yake ta kai? Wanda nake magana da shi ai ya san da shi nake.
Ka gama?
Na zo ne na gargaɗe ka. Na san kana jin haushi na tun da na kasa ka a gurin Zakiya. Ina mai tabbatar maka da cewa idan za mu yi takara da kai so 100, to so 100 sai na kasa ka a gurin Zakiya.
Tabbas za ka iya. Mutumin da ya iya raba yarinya da iyayenta, to ai raba ta da saurayinta ba wani abu ba ne.
To shi yanzu me zai hana ya duba halin da take ciki ya yafe musu, tunda abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce.
Me ya kawo ki gidan nan? Me kika zo nema?
Na wajen ku na zo.
A'a, ba wajen mu kika zo ba. Saboda haka ki fita ki bar gidan nan.
Ba Umma. Karki ce fa Zakiya wacce kike alfahari da ita.
Ba ni da wata ƴa Zakiya. Ƴata ta daɗe da mutuwa.
Haba Umma, kar ki faɗa haka. Yanzu kin kashe ni a cikin rayuwarki kenan.
Ai mu ƴan mu ta daɗe da mutuwa tun daga ranar da kika zaɓi wani. To tun a ranar ƴar mu ta rasu.
Kuma ba zan taɓa zaɓen wasu iyayen bayan ku ba. Kuma ba ni da kowa bayan ku, Umma.
Shi ba shi da imani ne? Shi wani irin mara imani ne, ɗan iska mara mutunci. Ya zaɓi da ƙuntata matarsa don kawai yana son ya ƙuntata mana? Ko kuma yana son matarsa kasance a cikin wannan mugun halin kawai don yana son ya ƙuntata mana buƙatarsa ta biya.
Kina kallon yaron nan yadda yake magana. Kina kallon yadda yake kallon mu idansa kamar soyayye aya, babu mutunci, babu ganin darajar mu. Ya gwammace Bahijja ta mutu wai da ya amince mu taimake shi mu kai ta asibiti.
Wallahi na rantse da Allah, duk abin da ya sami ƴata Bahijja, in na ɗaga mai kafa ya canja min suna, wallahi sai mun shari'a da shi. Yadda ba shi da mutunci, ni ma sai na fito masa da kalar rashin mutunci na. Ina ɗaga mai kafa ne saboda siriki na ne.
To kafin in shiga ɗaki in fito, hanyar da kika shigo ki fita. Idan ko ba haka ba, ɗan jira ma za ki ga yadda za mu.
Au, biki ji abin da aka gaya miki ba? Fita ki ba mu gida.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.